Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan, Zakaran da Allah ya Nufa da Cara. Amma kafin ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna muna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Zakaran da Allah ya Nufa da Cara, kashi na 47.
Da na tuna ina da kai sai na yi murna a ko'ina.
Duk yadda Mira ta so kwacewa, kasawa ta yi, don gabaki ɗaya ya gama sakar mata da lakkar jikinta. Ta yi laushi sai amsar zafafan sakonnin da yake aika mata take. Shi kansa hankalinsa ya fara gushewa, musamman da yake jin ɗumin jikin Mira na sa shi nishaɗi. Hakan yasa ya fara tado masa da mikin da ya daɗe yana aje su. Bakinsa na cikin ramin cibiyarta yana tsotsa, ya fara ko gangarowa kan mararta yana ƙoƙarin cire ɗan fandinta. Ya dakata kamar wanda aka tuna masa wani abun. Ya ɗago kansa yana kallonta, ta lumshe ido, hawaye bibbiyu na zubowa a hankali kan kumatunta. Ɗaga ta yi a hankali, ya zame daga jikinta ya koma gefe. Kwanciya ya rufe nasa idon, shi ma yana jin zuciyarsa na harbawa. Da sauri sai da ya saita natsuwarsa kafin ya tashi a hankali ya buɗe ƙofa, sannan ya bar mata ɗakin gabaki ɗaya. Saman sai ya haye yana zuwa ya wuce toilet don tsarkake kansa. Yana dawowa gefen gado ya zauna yana goge sumar kansa da ƙaramin towel gabaki ɗaya. Abubuwan da yake cikin kasala yake yin su, don jin marasa yake tana kullewa saboda tsokano ta da yayi. Yana cikin saka kayansa kuwa kiran Salma ya shigo masa. Ganin ita ke kiran san ya ja tsaki, bai ɗaga wayar ba. Shi fa abin da ke bashi haushi da ita, yawan damunsa da take yi a rana, sai ta kira shi sama da biyar. A ciki bai fi ya ɗaga ɗaya ba. Duk wannan shagalin da ake, idan aka tattara bai fi sau uku ya kira ta ba, shi ɗin ma dan ya zama dole ne. Haka ya ƙaraci ringing ɗinsa ya daina. Ƙarshe ma kashe wayar yayi. Bayan ya sa kaya ya yi nufin zuwa kicin ko zai samu lemun tsami ya daidaita kansa kafin Salma ta zo gobe. Ya sauke mata ajiyarsa a kanta. Yana zuwa kuwa ya rashin sa'a babu, sai dai bai damu ba, sai zai jure zuwa goben tunda mangariba zai sa a kawo ta. Washe garin ranar da ta kasance ɗaurin aure, Dr. Umar ya sha farar shaddarsa ubansu wacce ta jiku da naira ya fito daga samansa saboda Dr. Sadiq da ke ta kiransa a waya. Ya zo su wuce don har lokacin ma ya kusa. Ya fara sakowa hankali ne yana gyara agogon hannunsa. Ba kowa a falon. Maimakon ya wuce sai kuma ya samu kansa da wucewa ɗakin Mira. Tana zaune gaban madubinta, jan baki a hannunta tana gugawa. Kallon bayan ta yana mamakin yadda take da doguwar suma har kwankwasanta sai ka ce jinin Indiyawa. Mira da ke zaune ganin bai yi magana ba, ta miƙe a hankali tana takuwa gabansa. Dr. Umar da ke tsaye, saura kaɗan wayar da ke hannunsa ta faɗi saboda firgicin shigar da Miran ta yi. Sanye take da bra da pant kaɗai a jikinta tana masa catwalks har ta isa gabansa. Kusan suman tsaye ne ya sake riskarsa. Daidai lokacin da ta ƙaraso gabansa ne ya ji ta ce, "Kana da sauran abin da zaka faɗa ne? Because kafin ka dawo zan bar maka gidan." Ta ƙarasa magana tana matsawa gabansa sosai. Ta ɗan yi da girgire tana gyara masa zaman hular kansa. A ruɗe ya riƙo hannunta, bakinsa na rawa ya ce, "No Mira, ban baki izinin fitar min a gida ba." Kallon shi ta da mamaki yadda ta ga ya ruɗe, shi kuma da ya fahimci kallon da take masa ya yi saurin kawar da kansa yana mai kallon tsayayyun twins ɗinta da suka fito ta waje ce, "Ba wai ina hana ki tafiya ba ne, ina ƙoƙarin na fahimtar da ke ne yadda mutane za su yi wa tafiyar taki kallo. A ranar da ake kira aka ƙara miki kishiya, ke kuma kin bar gidan, wannan abun kunya ne a gare ki." Ya ƙarasa magana yana cije lips ɗinsa saboda yadda ya ji kafafunsa na rawa. Gabaki ɗaya shigarta ba ƙaramin ta masa da hankali ba. Cire hannunsa daga nata ta yi tana ɗora shi saman ƙirjin shi daidai kan cibilankensa, tana shafa wajen kamar mai wasa da ɗinkin babbar rigarsa. Ta kafe shi da ido tana murmushi a hankali ta ce, "Idan wannan ne baka da matsala, zan ji da shi." Ta karasa magana tana ƙoƙarin juyawa, bata ida juyawa ba kuwa ya jawo ta jikinsa ta faɗa bisa faffaɗan jikin nasa. Sauke ajiyar zuciya suka yi dukansu a tare kafin ya yi ƙasa da kansa yana laluman ɗan ƙaramin bakinta. A.
Hankali ya fara tsotsa mata su cikin wani irin salo mai wuyar fassaruwa, hannunsa bisa kwankwasanta yana shafawa shi ma cikin salo, hakan ya jawo tsayuwar da suke yi sai da ta fara gagarar su. Ɗaukar ta ya yi kacokan ya ɗora ta a kan gado. Yana ƙoƙarin zame babbar rigarsa, wayarsa ta fara ringing a karo na ba adadi. Zaro wayar yayi a zuciya zai kashe, ya ga Abban Sadiq ne. Take hankalinsa ya fara dawowa jikinsa. Na ya tuna da abin da ke gabansa gabaki ɗaya, ya so mantawa da ɗaurin aurensa da Salma. Cikin hanzari ta miƙe tsaye yana gyara hular kansa da ta faɗi ƙasa haɗi da kallon gaban rigarsa da ya yamutse. So yayi ya koma ɗaki ya canza kayansa, ya ga kiran Sadiq ɗin yana shigowa. Hakan yasa kawai ya fasa yayi waje da sauri. Har ya sa kafarsa da zai fice, sai kuma ya juyo yana kallon Mira da ta dafe goshinta har yanzu tana kwance. Haɗiyar wani zazzafan yawu ya so yake ya ce mata kada ta tafi, sai kuma ya kasa faɗan hakan. Hakan ya wuce yana ƙara waiwayenta, a haka ya bar falon gabaki ɗaya. Yana zuwa ya tarar da Dr. Sadiq ne kawai a motar. Da sauri ya ƙarasa yana buɗe gaban mota ya ce, "I'm sorry Sadiq, na rasa inda na jefa duka links ɗina ne, shi yasa kaga na daɗe." Kallonsa Dr. Sadiq yayi, sai kuma ya murmushi yana ƙoƙarin tada motar. Juyowa Dr. Umar ɗin yana kallonsa ya ce, "Me ya baka dariya kake murmushi?" Ya faɗa hakan yana haɗe fuska sosai don kar ma ya gano sa. Taɓa baki yana girgiza kai ya ce, "Ban taɓa zaton link yana iya zama a kumatu ba ne sai yau." Da sauri Dr. Umar ya ce, "Me kake nufi?" Juyowa da mirror ɗin gaban motar Dr. Sadiq yayi yana nuna masa kumatun nasa, nan ya ga shatin jan bakin Mira ya fito ɗoɗar abinka da farin mutum. Tsam ya yi da ransa baki ɗaya, kunya ta kama shi. Hakan ya sa ya juyar da kansa yana goge wajen da handkerchief ɗinsa. Nan ya sake ɓata rai sosai ta kama wanda aka yi wa laifi. Ganin haka Dr. Sadiq ya sha dariyarsa a ciki shi kaɗai. A haka suka ƙarasa wajen ɗaurin auren, dama su ake jira don Abba ma tuni suka wuce da Abban Sadiq. Suna zuwa aka ci gaba da gabatar da komai. A nan mutane da yawa suka shaida auren Dr. Umar Sale da amaryarsa Salma Idris akan sadaki 100,000. Wannan biki ne ba ƙaramin armashi ya ɗiba ba, domin an yi shi ne na kece raini. Ƙawayen Salma irin su Lubna sai fadanci ake mata, ita kuwa tana ji da kanta saboda ta san ta yi musu fintinkau. Tun daga samun kyakkyawan miji da kuma kyakkyawan aljihu. Ko yanzu ma an rako Salma gidanta ne, ya rage Lubna ce ba ta tafi ba. Tana kallon Salma ta ce, "Ƙawata, ƙarya fa ta ƙare." Dariya Salma ce sosai ta ce, "Me kike nufi?" Yar dariya Lubna ta yi ta ce, "Ke ma kin san komai." Juya idanunta Salma ta ce, "Burina ya gama cika tunda na zama matarsa, so duk abubuwan da zai biyo baya bana jin shi." Girgiza kai Lubna ta yi tana ƙoƙarin tashi ta ce, "Ni ko sai nake ganin abin da kamar wuya yanda mijin nan naki ke da tsare gira." Murmushi Salma ta ce, "Ke manta, za mu daidaita ne." Ya fa gyalanta Lubna ta ce, "To ni kam na wuce." Salma ta ce, "Da wuri haka?" Lubna ta ce, "Ba zan miki ƙarya ba, ni wannan mijin naki kwarjini yake min, ba zan iya jira ba, ni ma na ware." Dariya ce ta ƙwace wa Salma tana faɗin, "Dama ke matsoraciya ce." Lubna ta ce, "Eh na ji, dama ko a bariki ku ne manya." Ta ƙarasa da dariya ita ma. Da sauri Salma ta ce, "Ke don Allah rufa min asiri sai kar ya ji." Ta ƙarasa magana a hankali. Kama bakinta Lubna ta yi a hankali ta ce, "Sai da safe." Nan ta mata sallama ta fice daga ɗakin. Fitar da ke da wuya Dr. Umar suka shigo gidan shi da Dr. Sadiq ya kawo sa. Dawowarsu daga can gidansu kenan, sun maida Abba ba su tarar da Saratu ba ma. Ta tafi nata gantalin inda Allah ya so ma Mira ta yi masa abinci ta zuba masa a kula haɗi da ruwan addu'o'i cike da jarka, tana masa fatan samun sauƙi lokacin da za su rabu. Har hawaye sai da ta zubar don tana ji a jikinta kamar za su ɗauki lokaci kafin su haɗu, musamman da take da yaƙinin washe gari ita ma za ta bar gidan. Abun ma ya zo mata a daidai, Abba baya nan, don haka babu amfanin ɓata lokacinta a gidan. Sallama suka yi wa junansu shi da Dr. Sadiq ɗin kafin Sadiq ɗin ya juya kan motarsa shi ma ya bar gidan. A hankali ya fara takuwa zuwa ƙofar falon gidan har ya kai ya buɗe ƙofa. Shiru falon yake, haske ko ta ina, sai dai ba kowa a ciki, kayan falo kayan kallo ma a kashe yake. Kallon leda hannunsa, leda biyu ne na kaji shi da amaryarsa da kuma Mira. Ɗakin Salma na can sama kusa da nashi. Hakan ya sa ya nufin zuwa ɗakin Mira ya kai mata kafin ya wuce can sama. Fitowarta a wanka kenan ya shiga ɗakin da sallama.
Murya can ƙasa maƙoshi ta amsa tana kawar da kai, domin sai da ta ci kukanta sosai kafin ta yi wanka. Dan taɓa baki yayi yana aje mata ledar hannunsa kan mirror inda ta zauna, ya ce, "Ga naki nan, ni na wuce." Shiru ta, bata ce ƙala ba, sai ma warware towel ɗinta da ta fara yi tana ƙoƙarin shafa mai. Take tsayayyun na fulaninta suka bayyana, nan ta sa hannunta baya tana ƙoƙarin kama gashin kanta. Hakan ya sanya cikulanken ɗinta suka sake mimmiƙewa. Dr. Umar da ke tsaye ya yi azamar kawar da idanunsa yana faɗin, "Wai ke ba magana nake miki ba?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Kana iya ɗauka ka haɗa da naku, ba na buƙata." Jiyowa yana jiyo da kujerar da take zaune gabaki ɗaya, ya tsaye da kallonsa kan goshinta. Ya yi hakan ne domin samun tsira daga halittar jikinta da take fuskarsa. Ya ce, "Ke ba za ki faɗa mini abin da zan ke za ki faɗa mini abin da zan yi?" Jawo towel ɗin nata tai ta ɗaure a ƙirjinta tana ƙoƙarin tashi tsaye. Ta ce, "Na faɗa maka ra'ayina ne, ba na buƙata, ba zan ci ba." Ta ƙare magana tana kafe shi da ido. Fuskata a haɗe. Fuzuwa hannunta yana zaunar da ita kan gado, ɗayan hannunsa riƙe da ledar da ya ɗauko inda ya ajiye, ce, "To sai kin ci kazar nan." Ya yi magana yana ƙoƙarin buɗe ledar. Ture shi ta fara yi za ta miƙe, yi saurin zama gefen gadon, shi ma ya riƙo ta ga baki ɗaya jikinsa, still bai daina ƙoƙarin buɗe ledar ba. Mutsu-mutsu take yi tana son ta ƙwacewa. Dr. Umar ya manne ta a jikinsa sosai, a nasa tunanin yana son mata mugunta a wajen yi mata ɗurin dole. Ya yago tsokar kazan ya kai mata bakinta. Kawar da bakinta ta yi haɗi da datsa haƙoranta. Duk yadda ya so sa mata nama a baki ƙi ta yi, baki ɗaya ya ɓata mata fuska da maiko. Hannunsa shi ma ya ɓaci, da hannu ɗaya ya riƙe ta, shi ya sanya ya kasa sa mata a bakin. Ganin tana ɓata masa lokaci kawai ya mai da tsokar nama a bakinsa yana taunawa a hankali. Can kuma ya sa hannunsa duka biyun ya rungumo ta ta baya yana tsare ta da idanu. Still naman na bakinsa yana tauna. Ganin ya fasa sa mata ya sa Miran ta saki ajiyar zuciya. Cike da masifa ta buɗe baki za ta yi magana, ta ji ya haɗe nasa bakin da nata. Wayyo Allah Mira! Ji ta yi kamar ta fashe ɗan haushi. Gaba ɗaya naman da ya tauna na bakinsa ya juye mata shi a nata bakin kamar mai haɗiyar magani. Haka ta haɗiye hawayen nata na zuba a kumatunta. Bayan ya fara shafawa cikin son mantar da ita, ya sake ɗauko tsokar kazar ya tauna, yanzu ma da wayo sake zuba mata a baki. Yanzu kam da ya ɗauko zai sa a baki, riƙe hannunsa ta yi ta sa bakinta ta karɓi naman. Hakan ya sa shi zuba mata ido, ba zato ya ji shi ma ta mayar masa da abin da ya mata. Naman bakinta a nasa cikin ramuwa. Limshe ido ya lokacin da naman ya faɗa bakinsa, ya sake taune shi sosai kafin ya haɗiye. Ƙarar wayarsa ce ta sa shi buɗe idanunsa da sauri. Dubawa ya ga sunan Salma, da dafa goshinsa yana mamakin shirman da ya tsaya yi ɗakin Mira. Hakan ya sa shi nufin tashi, ya ga Mira a jikinsa, da sauri ya matsar da ita gefe yana mazurai. Ya ce, "Kin zo kin makale ni, kin sani sarai sabuwar amarya gare ni, za ki zo ki sha gaban lokacinta." Kallonsa ta yi fuska ba annuri ta ce, "Ni na jawo ka ko ni na ce ka tsaya?" Ɗan tsaki ya ja yana gyara gaban rigarsa ya ce, "Idan ma baki ko ɗaya a ciki ba, na san da gayya kika cire towel ɗinki saboda ki ja ra'ayina. Bayan kin manta ni ɗin na daban ne, akwai dunƙuleliyar kazar da ke jira na." Wannan raina hankalin na Dr. Umar ya kai Mira bango, wanda ta kai ga tsabar takaici ma bata ƙara furta wasu kalaman ba. Ta buɗe ƙofar toilet ɗinta ta shige. Taɓa bakin sa bayan ya gama gyara rigarsa, shi ma ya fice a ɗakin. Yana zuwa ɗakin Salma ya buɗe shi da sallama. Salma na zaune tun ɗazu, ashe duk ta matsu ya zo ne, musamman da ta gama shan maganin mata da matsi duk ya rikita ta, tana buƙatar ɗa namiji. Yana shigowa kuwa har wani haɗiye miyau take yi, bakinta na washe, ta amsa sallamar tasa. Tsayawa yana kallon ta kamar yau ya santa, hakan ya sa Salma ta ce, "Honey, ga waje nan ka zauna mana." Ta karasa maganar da murmushi. Dubanta yake yana so ya san meye dalilin auren nata. Ya manta zamansa a ɗakin Mira da ya fito, sai yake jin sa kamar yau ne daren amarcin su, ba don wayar da Salma ta yi masa ba ma baya jin zai iya barin ɗakin a yau. Tasowa ta da yanga tana juya cikakkun hips ɗinta, ta dafa kafaɗarsa ta ce, "Honey." Ta yi magana tana tsare shi da ido. Dan janye hannunta Dr. Umar ɗin yayi yana matsawa baya ce, "I'm sorry, wani abu ne ya ɗan riƙe ni." Murmushi ta kafin ta ce, "It is okay, ai muna tare." Girgiza kai yayi kafin ya ce, "Zan je ɗaki na na dawo, ya kamata ki shiga wanka ke ma."
Ok, Salma ta furta hakan cikin jan hankali kafin ta juya masa baya tana taku irin cikakkun bariki. Irin na cikakkun bariki. Hadiya miyau Dr. Umar ɗin ya gabaki ɗaya ya gama ƙosawa da halin da yake ciki. Especially da ya kasance kwanakin nan suna haɗuwa da Mira yana tsokanowa kansa. Sai ya kasance tamkar ruwan famfo a kusa yake juyawa shi ma ya bar ɗakin. Ko da ya je wankan ma tunanin Mira yake, bai san me yasa gabaki ɗaya hankalinsa ya tashi ba. Da ya rufe ido Mira yake kallo, sam ya kasa nutsuwa, don haka ya shirya shaf shaf ya baro ɗakinsa, ko kansa bai gama tsanewa ba. Burinsa ya fitar da abin da ke damunsa. Yana buɗewa ɗakin Salma daidai lokacin ta fito a wanka, shi kuma idanunsa ne ya dira kan gadon Salma. Da mugun mamaki isa wajen da yake kallon Salma, zatonta wajenta zai zo har ta fara washe baki, dan ga baki ɗaya a matsa take. Ta ga ya ɗauko abin da ya ja hankalinsa kan gadon. A matuƙar ruɗe ta yi baya, jikinta na ɓari, yayin da shi kuma ya ɗaga a cucin da ya ga kan gado yana ƙare musu kallo. Tunda Dr. Umar yake bai taɓa tsintar kanshi cikin tsananin ɓacin rai ba sama da yau. Fuskarsa a murtuke, haɗa kai kace hadari ne ya haɗu irin na tsakiyar August ɗin nan. Salma da jikinta ya ɗauki kyarma ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri." Kallonta ya fara yi tun daga ƙasa har zuwa goshinta, sai ya ga tamkar an canza Salma ɗin, domin ba kowa bace a gabansa sai muciya da zani. Gabaki ɗaya na cikakkun hips ɗin da nonuwan nan jaɓu ne, dukkan su ciko ne na roba. Ita kanta asalin Salma ɗirin matan nan ne masu tsayi babu shape. A taƙaice za a iya kiranta da muciya, zani ko shapeless amoeba. Samsam babu wannan Coca-Cola shape ɗin na ɗaukar hankali. Salma da ke kyarma jikin bango bata ɗebe tsammani ba, ta ji an kwashe ta da wani irin gigitaccen mari. Take ta ga wasu stars na yawo a idanunta kafin ta sake dawo da hankalinta. Kafin ta sake dawo da hankalinta ta ji an ɗauke ta da wani marin da ya saka ta zamewa zuwa ƙasa, sai ga towel ɗinta ya warware. A nan 'yan tsilla-tsillan cibilankenta suka fito, ga su nan 'yan ƙananu kuma a jeme, ko cika babu sai iya fata. Nan suka fara lilo tamkar an ratayo ɓeraye a igi. Kai, amma na sharrin yayi. To, da wannan sharrin bari in dakata a nan nima dai kai. Ni Mama Hanifa nake ce maku sai in Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba. Bisalam.